Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin zamantakewa, wannan shiri wanda ni Fatima Jibrin na saba gabatar muku da shi. Yau muna nan dai akan maganan mu na saduwa, saduwan aure. Yau abunda nake tafe da shi shine abu guda ɗaya wanda zan gaya mana, wanda in mun ɗauka zai mana amfani. Duk wani surutai da muka yi a baya, akwai bidiyon da na faɗa a baya cewa idan fa ana so sai da fa soyayyan nan da shaƙuwa sannan za a ji daɗi a zamantakewan nan. Haka ne? To akwai wani abu guda ɗaya, wani ya tambaya, don tambayan mutum ɗaya ita ta dawo da ni wannan bidiyo ɗin. Saboda ya tambaye ni to yaya zai yi ya sanya shaƙuwa tsakanin shi da matan shi. Nayi dariya nace to abunda zai yi, abu mafi sauƙi yanzu, wanda akwai wani sirri wanda ma'aurata ba kowa ba ne ya sani gaskiya. A duk lokacin da ka samu lokaci, don akwai videos ɗina na baya da nayi maka, da nayi akan cewa zaka iya sace zuciyan matanka a cikin minti ƙalilan. Na manta ko minti nawa ne dai na faɗa a bidiyon, amma yana nan, kuje ku duba zaku samu wannan bidiyon. To akwai lokaci da zaka ba ma matanka, ita ma ta baka wannan lokacin, ya zama babu abunda kuke yi in kuna so ku samu shaƙuwa, wanda zaka ji ance wane da wance ai auren su ya daɗe, ba wai kowane aure ana faɗa, amma zaka ji ance aure ya daɗe ba'a ji kansu ba da sauransu, sun shaƙu da juna, wane bai har a dinga tunanin ma wane ba zai iya rayuwa ba in ba wane. To abun shine ka samu lokaci ka zauna a zaune ko a kwance ko a tsaye, ka dinga yawan rungume matanka, ka haɗa ƙirjin ka da nata, kuna sauraron bugun zuciyan juna, kar ku ce ma juna komai. Wannan runguman da kuke gani, ku ɗauki tsawon lokaci a haka kuna sauraron bugun zuciya junan ku. Wannan runguman da kake gani yana sa wani shaƙuwa, kuma masana sun ce yawan rungume mace da yi mata kiss a goshi yana kawo shaƙuwa sosai tsakanin mata da miji. Ka rungume ta a tsaye, na san zai yi wuya ace kai da matanka tsawon ku ɗaya da yanda ƙirjin ku zai haɗu ya zama suna bugawa a tare. Amma a zaune yafi, ka zauna akan kujera, ta hau kan cinyoyin ka, ta zauna ita ma akan cinyoyin ka. To ina tsammanin duk rashin tsawon ta, ƙirjin ku zai iya haɗuwa. Ku rungume juna a haka na tsawon lokaci, ku ba ma kanku wannan lokacin. Ina ƙalubalantan dukkanin ma'aurata da suka ga wannan bidiyon su gwada, za su tabbatar da abunda nake faɗa. Ku samu kaman minti 5 a haka, ku cire duk wani tunani, wani rayuwa, wani abunda yake damun ka a zuciya, kayi focusing akan bugun zuciyan matan nan naka. Haka kema lokacin da ya rungume kin nan, kiyi focusing akan wannan bugun zuciyan nashi. Wallahi idan kuka gwada a ranan farko, zaku ga zaku kawo, zaku gwada, zaku gaya mana feedback na yanda kuka ji. Yana sa natsuwa sosai Da shaƙuwa da duk wani ɓacin rai a lokacin zaka ji. Wannan runguma yana da mahimmanci, ko da mace faɗa take yi, idan ka rungume ta tana samun natsuwa. Duk inda abu ya ɓata ma mace rai, ko bubbuge-bubbuge take yi, rungume ta, ka haɗa ta da jikinka sosai, ka riƙe ta, wallahi zata samu natsuwa. Wannan wani sirri ne wanda ba kowasu mutane ba ne suka san wannan sirrin, amma ku gwada. Ni Fatima na gaya muku, za ku dawo ku bamu labari. Yana da matuƙar mahimmanci sosai, kuma hanya ne mafi sauri da zai sanya shaƙuwa tsakaninka da matarka ko tsakaninki da mijinki. Amma hakan bai yiwuwa fa sai an cire girman kai, saboda mazan mu na Hausawa, na san muna da girman kai. Wani yana ganin haka kawai shi ba wani buƙatar ta yake ba, haka kawai sai ya zauna ya rungume ta haka kawai. To ba wai ma'ana a rungumewan ba ne, a'a, abin da zaka ji da ita ma zata ji. Ko da auratayya ana yawan samun faɗa da yawan samun rashin fahimtar juna, ku gwada wannan dabarar, za ku zo ku bamu labari insha Allahu. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa duk abubuwan da muke faɗa ya zama mai amfani ga ma'aurata masu niyyan yin aure da kuma waɗanda suke cikin auren already, ya zama sila na ragowan mutuwan aure. Suke ƙwace muku mataye, suke fito muku da su daga cikin gidajen ku. Abinda suke musu kenan, babu abin da ya wuce wannan. Magana ne na hannu da harshe. Idan ka iya sarrafa hannunka a jikin matanka da harshenka a jikin matanka, za ku zauna lafiya. Kuma sirrin abun shine ka yi a hankali, ba da garaje ba. Shine kawai. Duk inda wasu ƴan bariki za su haɗu, ana maganan wani lesbian, ana maganan wani kai, ai wane kaza, wane kaza, wallahi iyakacin abun kenan. Akwai videos da yawa na ƴan kudanci da suke yi, wanda suke faɗan yanda za ka yi. Tunda ni a nan in na yi za ku ce ni na zama ƴar iska, sai in barku ku je ku nema. Suna faɗan dalla-dalla abubuwan da za ka yi ma mace, yanda za ka yi shi, ko shi kanshi taɓa maman, akwai yanda take so ka yi mata shi, kowacce da yanda take so. Shi yasa ka zauna da kai da matanka ma, ta gaya maka woha ga abin da take so. Ni a tunanina ya fi sauƙi, ta hutashar da kai, ta hutashar da kanta. Ki gaya mishi abin da kike so a miki, ga yanda kike so a yi miki, kai kuma ka daure ka dinga kwatantawa tun baka yi daidai har a zo a yi dace da ka yi mata yanda take so. Haka ke ma. Shikenan fa. Amma a je kotu, ba za ki iya zama da mijinki ba, abin takaici da baƙin ciki. Ba za ki iya zama da mijinki ki gaya mishi ga abubuwan da kike so ya miki ba. Kai kuma ba za ka iya ɓata lokaci ka saurari matanka ta gaya maka ga abubuwan da take so ka yi mata ba. Amma za ku je gaban alƙali a baje magana. A kotun nan mutane sun fi 100. Mutane sun fi 100. Matarka tana faɗin, haba da Allah, haba da Allah. Har yaushe za mu waye ne wai? A duk duniyan nan fa babu addinin da ya kai Musulunci wayewa. Amma a ce har yanzu arewacin Najeriya ana iƙirarin mu ne muke da addini, mu ne muke practicing addinin Musulunci yanda ya kamata, yanda ya dace. Amma a ce ana samun irin wannan, mata da miji su je kotu, wai ana baje yanda suke kwanciya da junansu, ana ba wannan haƙuri, ana wannan ya gyara. Wai wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan?
Kuma bari in gaya muku, mata da maza, kun ga rayuwar nan da muke ciki, abu ɗaya ne ya rage ma talakan Najeriya wanda idan ya yi shi da.